Na 994 ya ce: حدثني يحيى عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك قال، أنس بن مالك ya rawaito wannan hadisi, ya ce me? كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذهب إلى قباء، in annabi ya tafi wuri Quba, inda yake an yi masallaci yanzu a wurin masallacin na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya alwala a gidan shi ya je wurin ya yi raka'a biyu, yana da kamar ladan ya yi umra. Masjidil Quba yana nan a Makka ko a cikin Madina, ko da yake garin ya haɗe da shi da kaman ƙauye abun nan ne, hai anguwa. To wanda ya je wannan, annabi yadkhulu ala Ummu Haram. Akwai wata mata sunanta Ummu Haram bint Milhan. Annabi kan shiga, in ya je Quba sai ya shiga wurin Ummu Haram bint Milhan. Fatut'imuhu, sai ta kawo abinci ta ciyar da shi, ta bashi. Wa kanat Ummu Haram tahta Ubadat bin Samit, ta kasance ƙarƙashin wani sahabi da ake kira Ubadat bin Samit. Fadakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, akwai wani yini da annabi je wurinta, fa at'amatu, ta bashi abinci, wa jalasat tafli fi ra'sihi, sai ta zauna tana kaman tsefe mishi, tana tsefe mishi gashi, wato tana warware gashin shi don a cire kwarkwata. Fala yafli wa yafli an, wato kan ka ware gashin kan mutum kana tsince mishi ko kwarkwata ne ko kura ko dai wani abu. Bari mu tsaya nan kafin mu nisa. Ana sai rawaito yana abu. Wace ce Ummu Haram? Wace ce Ummu Haram? Babu wanda ya san sunanta, babu wanda ya santa. Ummu Haram yani uwar Haram. Wace ce wannan? Babu wanda zai ce takamamme gashi wace ce wannan, mai sunanta. Duka muhaddithin ma'arifatar rijal sun rasa wannan mata. Amma Ibn Wahab, wanda ke ɗalibin Malik, ya ce wannan Ummu Haram khalatun Nabi, khala ce, wato tana yana da dangantaka da ita wurin uwar shi Amina, domin mutumniyar ina ce? Madina. Yana da dangantaka da su ta wurin uwar shi Amina. Ibn Wahab. Wayansu sun ce halar shi ce minar rada'a. A'a, ta wanda Halimatu Sadiya da ta shayar da shi, ta nan ne suka, ita ma ta sha nono. Kowa yana kawo nashi ta'awili, ta'awili, ta'awili. Me yasa suke kawo wannan ta'awili? Domin ya shiga wurin wannan mata ta shayar da shi, kuma tana tsefe mishi gashi, kuma tana tsefe mishi gashi. Ma'ana ya nuna akwai maharamiya. Maharamiya ma'ana mace ce wadda ba zai iya aure ba don yan uwantaka, domin ita kaɗai za ta iya yin haka. Wayansu kuma da suka rasa inda za su je, sai suka ce a'a, wannan minar khususiyatin nabi, cewa duk wata mace ma za ta iya mishi haka, domin shi nuzi'a minhu ash-shahwa, shi bai da sha'awa ba kamar irin maza ba. Wayannan mutakallifun, mutakallifun. Me yasa haka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito wata rana ya fito da sahabban shi, fara'a imra'atan fa'ajabathu, yaga wata mace sai ta ba sha'awa, sai ya koma wurin matar shi Zainab, tana ma gyara, tana jeme fata, kusa aikin jeme fata aiki ne ma. Yace to zo zo zo. Sai je qada hajatahu. Da ya fito sai ya gaya musu sahabban shi, in wani ku ya ga irin wannan to ya koma ma iyalin shi, domin shaidan yuqbilu fi surati shaitan wa yudbiru fi surati shaitan. Haka yake almar'atu kai da ba shaitan bal mar'a a fi surati shaitan. Wato mace koda da tafiyar ta bata maka magana, tana can tana tafiya ta wuce, bata san kana nan ba ma, za ta yi jan hankalin namiji. Saboda annabi kamar duk mutane ne, ya hango mata kuma ta bashi sha'awa, amma ga hanya inda shari'a ta ce ka koma wurin wa? Iyalinka.
Ba buƙatar wani ta'awili ta'awili. Matan nan da abin da ta mishi maharamiya, tunda yana da 'yan uwa a garin. Kamar in je garin Gumi ne, wata mace tana mun tsefe mun gashi, sai wani ce ya ce ma wai gashi na an gani a Gumi mace na taɓa kaina. Idan ruwanka? Rigimar banza. Su wanda suka ruwaito hadisin ma, wannan wurin duka muƙaddima ce, ba shi suke nufi da hadisin ba. Suna so su faɗi maka wani abu mai muhimmanci, ya nuna maka muhimmancin jihadi fi sabilillahi. Amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a tawilihi. Cuta ce a zuciya, cuta. Su ɗauko irin wa'annan, su ɗauko wasu, akwai wasu mawatin al-ishkal, mawatin al-ishkal. To dole ya yi hankuri da malamai a wurin. Kuma wannan ya nuna hadisai ba kowa ke fassara su ba. Kullum sai na ce muku nan kamar yadda magabata suka me fassara. Ba fassara su haka nan, sai yadda magabata suka fassara su, ba yadda kake so ba, ba yadda kaga gundarin turancin ba ko larabcin. Wa ka ce wa kanat Ummu Haram tahta Ubadat bin Samit. Wannan jumla i'tiradiyya ce, jumla i'tiradiyya ce. An kawo wannan magana don ka gane Ummu Haram cewa fa ta kasance ƙarƙashin Ubadata bin Samit, amma kafin abin ya faru ne fa, domin ana ba da labarin nan bayan matan mahata mutu, bayan mahata mutu ne ake ba da labarinta. Saboda haka jumla i'tiradiyya cewa fatut'imuhu wa kanat tahta, wannan jumla i'tiradiyya ce, jumla i'tiradiyya. Saboda haka babu wani iskal, babu wani abu. Sannan kuma har yanzu mace ba ta haramta ga kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa Ibn al-Arabi ya ce a'a, ya za ku ce khususiyya? Ai ba khususiyya bil ihtimal wa dhann. Ba za ka ce wani abu na annabi wa khususi ne da zato da abu ba yi da wannan, sai da nasi qati. Wannan naka ne manzo, wannan kuma nasu. Saboda haka maharamin shi ce. Fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma summa istayqadha wa huwa yadhhak. To da tana mishi fetsi abin habbace kama shi, sai samu wuri ginshike ya kwanta, ya gishin eh gishin ya kishin gida, ya kishin gida. Shikenan sai ya tashi, yadhaku, ya tashi yana dariya. Qalat qultu, sai ta ce, sai na gaya mishi, ma yudhikuka ya Rasulullah, me yake baka dariya ya manzo Allah? Qala nasu min ummati uridu alayya guzatan fi sabilillahi yarkabuna thabaja hadha al-bahr mulukan ala al-asirra aw mithlu al-muluk ala al-asirra, yashukku Ishaq. Qalat فقلت له يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني منهم فدعا لها. To Anas ya ce faƙalat faƙultu, ita da ta ga annabi yana dariya sai ta ce mishi ya Rasulullah, me ke baka dariya? Sai ya ce qultu nasun min ummati uridu alayya, wayansu mutane, nasun, wayansu mutane daga cikin al'umma ta aka gitta min su a mafalki, ru'ya kenan, ala guzatin fi sabilillahi, suna kan kai hari, shine ghazwa, guzat, su masu kai hari ne amma na tafarkin Allah, yarkabuna thabaja hadha al-bahr, suna yin yaƙi amma sun hau doron wannan teku, sun hau doro, wato doron teku saman shi. Annabi ya ce mulukan alal asirra, kamar sarakuna kan wato karagan sarauta, ga su kamar sarakuna kan karaga ta zaman sarki, au mithlul muluk, ko kaman dai sarakuna alal asirra akan ga sunan gadajen sarauta. Ya shukku Ishaq, shi rawi Ishaq din ibn Abdullah ibn Abi Talha da ya rawaito daga Anas, shine yake shakkan shin mulukan ne bi naz'il khafid ko mithlul muluk da fitar da tamsi abin nan tashbih. Qalat فقلت له يا رسول الله ادعو الله يجعلني منهم. Da ya ce mata haka, sai ta to ya manzon Allah, ka yi roƙon Allah ya sani na cikin wayannan mutanen da za su kai hari cikin teku, da za su kai hari cikin teku, kuma ga su zaune kan
Gaske cewa kashe saboda na ce Annabi baya zuwa gidan wata wai ita Ummu Haram. Yanzu za mu ritsa su ma, ai rigiman ma a tabbatar mana da Ummu Haram din. Ta ne rigimar balle har ya je mata kilomita 5 yake tafi gunta don taimaka girki. Yana da mace a bisa ƙarancin adadin da suka ce tara, tana Buhari ma 11 ce. Akwai hadisin ko babu? Mutumin da yake da mace 11, dan Allah jama'a, ba ma'aiki da ya zama koyi ga al'umma ba, ni da kai da kowa zai zama ina jin babban lalataccen ƙarshen lamba, mace tara ko 11, ba ka da wadda za ta yi ma girki sai ka bu wata kilomita 5 tafiya irin ta lokacin, ko akan sawu ko akan dabba, ka je dan taimaka girki. Ga tara can suna zaune, duk da soyayya ka auro su, ba wanda ya daura masu waƙa ba, sai da kaga sun ma za su iya maka duk buƙatar da kake so ka auro su, ka tafi gun wata kilomita 5 dan taimaka girki, ga mace 11 a gefe. Dan Allah dan Annabi, ta fito rusa Annabi ake a riwayoyin nan ko bata fito? Wai akwai a cikinsu jakin da bai gane ba? Wallahi duk sun gane. To wai me yasa sun gane ba su damu ba? Babu ruwansu da Annabi. Abin da ya dame su san ransu, mu kuma abin da ya dame mu annabinmu. Don haka muna cewa duk wata riwaya da ta taɓa ma'aikin Allah ƙarya ce, kowaye ya ruwaito ta ƙarya yake. Duk wani isnadi da aka taɓa mutuncin ma'aikin Allah, ko mutum nawa ne, ko siƙa nawa ne, ko sabti nawa ne, ko hafizi nawa ne, maƙaryata ne dukkaninsu, ƙarya suke.